Sunana Umaru.
Umaru wa?
Umaru ana cewa mai karatu, amma Gangara nake.
Wace Gangara?
Wannan ta yamma.
Ta Jibiya?
Daga can.
Umaru Gangara.
Eh.
Jibiya. Eh. Me ya kawo ka Masabo?
Abin da ya kawo ni, abin da mutane ke ce ma kamar gudun hijira. Tunda mu dai can wurin kowa dai ya san yadda yamman nan take. Garin mu wuri ne ya zama kamar hanya ta wa'annan mutane. Muna ta kwana, yawan kwana da kullum, muna ta yawan kwana da kullum, ce kai. Ni dai daraja ta da mutunci na ya ƙarfin wannan. Dan tashi, tunda dai akwai wurin laɓawa. 'Yar uwata ta je zumunci, aka yi kora, muna duka muka faɗa daji duka. Sai suka gama halbe-halben su kan nan muka dawo gari. Ta ce mana kai, ku tashi ku bar wurin nan.
Matanka nawa?
Uku.
Matanka uku.
Matana.
Yaranka nawa?
Yara na malam ina ga za su kai, wanda ko wanda ke akwai yanzu. Wanda nake tare da su za su kai 10.
Duka baki ɗaya fa?
Duka baki ɗaya, wasu sun yi aure. Wasu maza ne.
Duka?
Kai, dukansu ina ga za su kai kusan yaro 20 da wani abu. Eh, wa'anda duk nawa ne.
To ya rayuwa take a yanayi na gudun hijira?
A to rayuwa malam sai godiya. Sai godiya, tunda daga inda mutum ya canza wuri inda ba gidan shi ba. Don ma Allah ya taimaka an ba mu wannan. Ko ya ka godiya kenan. Muna nan idan gari ya waye mu tafi neman abinci, in mun dawo mu kawo musu. In gari ya waye kuma a hita. Haka muke har kuma sai Allah ya kawo mana tsautsayi.
Ya magana ɓangaren abinci da sutura da sauransu?
To.
Buƙatu na rayuwa yau da kullum.
To ai buƙatu na rayuwa da kullum mai lahiya ma ana ta zare nan. Ai ka ga yadda dai ake ta fama, Alhaji. Ka san dai yadda rayuwa take. Tsadar rayuwa ko? In kana da kuɗi yau, gidan nan lahiya lahiya sai in muka cinye 3000, ba ta ma isa wani lokaci sai dai a haƙuri. Ko? Ba ta isa sai dai a haƙuri, kuma kullum sai an hita an nemo ta kan na a dawo. Ai haka ne.
Wannan ciwon da na gani a ƙafa kafa, me ya faru?
Na dawo daga nema ranar Juma'a. Ni sana'a ta wani lokaci in na tafi dankali nake saidawa. To mun dawo bisa hanya nan bakin gari muka faɗi da mashin.
Ita wannan yarinya ya sunanta?
Sunanta Zainab.
Zainab.
Eh.
Ya kake da ita?
Ni magajin ubanta ne.
To ina wuni ku?
Ina wuni.
Lahiya lau, ina wuni lahiya.
Lahiya lau.
Madalla, jikin?
A jiki da sauƙi.
Allah ƙara sauƙi. Allah shi kyauta.
Ina shi mahaifinta?
Mahaifinta ya rasu wajen shekara ta kai 14. Mahaifinta ya rasu.
Mahaifiyarta fa?
Mahaifiyarta akwai ta.
Tana ina?
Tana can yamma inda muka baro.
Dama can ita Zainab, dama kurma ce?
To, sanda aka haife ta dai, hatta aka yaye ta tana ji. Amma daga bisani, tun babanta na da rai sai kurumci ya shigo mata, wasu ƙuraje suka dame ta nan kunnuwa daga kai. Mu ma muka nemi maganin da Allah ya sanya wannan ƙuraje suka saki. To, amma da ta warke sai ba ta ji. Tana ɗakin innan.
Kwata-kwata ba ta magana ko ɗaya?
Ba ta magana. Ba ta magana. Kuma suna da abin nan, taɓi na rashin hankali.
Taɓi?
Eh, rashin hankali ba. Bayan kurumci akwai ɗan taɓin hankali a kanta.
Menene ya ja mata rashin taɓin hankalin? Akwai wani abu da kake tunani?
Abin da nake tunani, gaskiya ba ni iya tunani saboda ni dai ban san dalili ba. Kawai dai Allah dai ya ka.
Kamar kwanan ku nawa a nan ko watan ku nawa nan garin?
A nan wajen shekara ta 1 da wata 6 kenan. Nan garin.
To, a ina Zainab ta samu juna biyu?
To, ba ni iya ganewa.
Nan garin ne ko can?
Muna nan garin ne.
Kuna nan garin?
Muna nan garin. Kaga yanzu ai ba ta nan ko? Idan ni ina nan, to ba ta zuwa ko ina saboda tana zaune. Amma muddin na bar gida, to ba ta zama ga ko kai kana nan garin ko? Ta dinga yawo kenan gida gida.
Tabbas.
Ka ji yadda take. Shiga nan, hita nan, ko ta ci mi ta ci ƙoshi. To wannan yawo sai ta yi shi.
Yanzu juna biyunta ya kai wata nawa?
Yanda Allah ne ba ni iya ganewa. Yanda Allah ban iya ganewa. Saboda matan nan dai su suka ce mini, ka san abin da ke faruwa? Na ce me ke faruwa? Ta ce, suka ce mani kurma ta ɗauko min magana. Na ce wace irin magana? Ta ce wallahi juna biyu gare ta. Na ce mi? Ta ce juna biyu gare ta. Na ce to ya za a yi? Muka tai da Ibrahim ake ce mashi wannan, da shi da Magaji Masabo, mun zanna wurin shi cewa ya za a yi. Ya ce to aka matsa ni gwada mata ina ne, ina ne kika samu wannan abu. Aka zagaye ta, sai ta gwada mana arewa nan. In arewa. Na ce ina haya haya wancan kasuwa? Ta ce, sai ta ɗaga min kai. Na ce to mu tafi. Ibrahim ya ce to mu tafi da ni da shi, shi ɗan bangai. Muka je leƙa nan leƙa nan ta gwada wani gida.
Mm.
Wannan gidan da ta gwada.
Mm.
To, sai ce to tun da ya gan shi, sai nemi mai unguwa wurin.
Mm.
Da ya nemi mai unguwa.
Mm.
Da ya nemi mai unguwa. Sai mai unguwa ya kai report ɗin wurin Magaji.
Mm. Mm.
Sai aka ce to wannan gida gaskiya ba a tsammani. Sai dai halin rashin hankali nata. Amma ba su tsammani.
Mm. Mm.
Amma duk da hakan tun da an riga an kawo, sai aka tara mu mutum takwas wanda ke da alaƙa da wannan gida.
Mm.
Aka je aka jera su majalisar Magaji a Jiwa. Gani, ga su wannan wakilan Magaji wannan.
Mm.
An yi wannan kes, an rasa yadda za a yi.
Mm. Mm.
Ta gagara, ya ce a je a saurari Allah. Idan da rabon asirin shi ya tono sai asirin shi ya tono a gan shi.
Mm.
In kuma babu sai dai ka ɗauki ƙaddara. Na ce to ya zan yi? Tunda babu an yi, su dai hukuma ta yi nata bincike ba a samu ba. To ya zan yi? Ba yadda zan yi.
Mm.
Kawai sai in dawo da ita, da har ma na ɗauke ta na kai ta wurin uwarta, uwar ta haife ta.
Mm.
Sai na ce kai, sai aka ce mani a'a akwai wata ko ƙungiya ce wadda za ta taimaka min da a je a kawo ta.
Mm.
Sai na aika na ba da kuɗi aka je aka ɗauko ta aka maido mani ita nan.
Daga ina?
Daga can ƙauyen namu.
Daga can Gangara?
Eh, aka ɗauko mani ita aka maido mani ita nan. To kuma kaga saboda wannan yawa, ga wannan abu, ga wannan menene baƙin ciki ma ta aza mani, tunda kamar ai baƙin ciki ne.
Mm.
Mutumin da ke tare da yarinya aka ce ta samu wannan lalura. Kaga ai abun ɓacin rai ne.
Mm.
Ko ba haka ba? Ba mu taɓa samun irin wannan ba. 'Ya'ya wajen nawa da nawa da na dangi mun riƙa, ba taɓa samun irin wannan ba.
Mm.
Ni ina da hukunci ƙwarai. In na ce kar ki tafi, kar ki tafi, ba ki tafi. In na ce kar a yi, to ba a yi. To ita dai kaɗai saboda wannan taɓin hankalin ne kawai Allah ya sanya. In ba ni gida ta hita. Sanda zan dawo wajen mangariba tana nan gida. Amma ta ga dama tun da safe in ta tafi. Kun ganta?
Wallahi daga gidan ɗan Bala ta ɗauka ta yi haka.
Taho nan, taho nan.
Ko wane ne wannan ya zalunci yarinyar nan.
Sa'adatu. To kaɗa. Rayuwa wa ana dai ganin ba dai cikin daɗi ba ai ka sani. To ba daɗi al'amura.
Mm. To ana samun abubuwan buƙatu na rayuwa na yau da kullum?
Daɗa wata rana ana samu, wata rana kuma ina ne. Yau da gobe ai sai Allah.
Gaskiya ne.
To ka ji.
Ya aka yi kuka baro, yanayin abun ya kasance can har kuka gudu kuka baro kuka dawo nan?
Yanayin abu saboda wa'annan ɗaliban mutane masu matsa mamu.
Mm. Mm.
Ko da yaushe dare da rana suna shiga. Wani bi mu kwana daji, wani bi mu wuni daji. Ba inda ba ta kama. Yau da gobe mijinmu ya zo nan har ya shekara da ba mu zo ba. Sai daga bisani.
Akwai wasu 'yan uwa da abokan arziki wanda aka sani da kila an kashe su ko kuma an ji masu ciwo?
Ƙwarai to, da dama.
Kamar mutum nawa?
A'a, mu dai can garin an kashe mutum biyu. Can garin da muke rana ɗaya ma aka kashe su. Guda ma sirikin mu ne.
Subhanallah.
Wallahi. Tunda diyai ɗan ƙanan shi wannan mai gidan namu ya haihe ta.
Allah ya sauke. Ya sunanka?
Sani Umar.
Sani Umar. Me yasa ka dakata?
Eh, gaskiya rashin kwanciyar hankali ana ne da.
To ya rayuwa ta kasance a can da kuma nan?
Eh to, domin Allah can dai muna rayuwa cikin kwanciyar hankali, kuma mun zo daga bisani nan ma mun samu haka. Amma gaskiya daga bisani rayuwar da muka samu a nan ta kusan maimaita mu irin ta can wurin. Sai dai da son samu ne, ni dai a yanzu haka ina son in yi ci gaba da karatuna, sai dai ban samu damar yin hakan ba.
To abubuwan da suka faru a can wanda suka sa kuka dawo nan wurin, kana jin labarin suna ci gaba da faruwa can?
Eh, gaskiya har gobe suna faruwa.
To ya za ka bambanta rayuwa a can da kuma nan?
Eh, zan bambanta su. Amma wuri guda za su ɗan cakuɗa min saboda yanayin farin cikin da muke samu a can wurin muna samun shi nan, amma ba sosai ba, bai ida kai na can ba domin Allah.
Me ke faruwa?
Saboda muna baƙunta ne a nan. Har yanzu bata iya zama cikin gari ba. Amma maybe idan muka samu muka iya dawowa cikin garin, ina ga kamar za mu samu sabo da cikin 'yan gari baki ɗaya.
Yanzu kusan yanayi da Zainab ta shiga, an rasa gaba an rasa baya saboda ba ta yi bayanin me ya faru ba, kuma waya ya.
To gaskiya wannan abu abun baƙin ciki ne ƙwarai da gaske, kuma abun a tausaya ne ƙwarai da gaske. Mutumin da ya baro wani wuri a gudun hijira domin ya zo ya samu sa'ida, kuma mutanen nan kusan tana zanne da 'yan uwanta ne saboda wani yanayi kawai na rashin tausayi ga ɗan adam. Abun gaskiya ban ji daɗin shi ba ƙwarai da gaske. Bakin gwargwado mun yi iya ƙoƙarinmu na a samu a taimaki wannan baiwa Allah. Duk iya binciken da ya kamata mu yi a nan, to mun yi, abin da ya gagara gaskiya. Kuma har ma ne ta ƙoƙari yadda za ni in sadar da kai, musamman yadda muka ji a rediyo da kafafen yaɗa labarai da dama, kana ta ƙoƙari wurin ƙoƙarinka na kare haƙƙin bil'adama. Mu ma muna cikin wasu ƙungiyoyi na taimakawa na irin wannan yanayin, amma a misali a local government ba a san mu a wasu wurare ba. To muka yi iya ƙoƙari domin mu samu a taimake ta mu har muka gano ka. Saboda Allah ya iya binciken mu da muka yi a nan, tun ga da binciken da muka yi a ƙarƙashin Magaji Masabo har ya kai ga wa Magaji Ajiwa, to ba ta dai magana, shine cikas ɗin. Da ta yi magana, to wa'annan mutanen da aka tara mata ƙila akwai mutumin da ya yi wannan abin gar ciki. To da mun samu ƙwara ɗaya gar ciki wanda ansa, to da wannan lamarin da ba haka ba gaskiya, da an taimake ta ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To mun gode ƙwarai.
Ana ba shi halin ko in kula. Wani ma gani yake a haife shi ma ko bai zo da rai ba. Wanda kuma ba haka ya kamata ba. Mu muna aiki ne a matsayin mai protecting child. Aikin mu kenan. To shi ne muke ganin taimako na ɗaya da za mu fara bata, mu zo mu ɗauke ta a je asibiti tare da amincewar iyayenta, a riƙa bata awo da kulawa kamar yadda kowace mace ke samu, domin ganin cewa ita an ceci rayuwarta, kuma shi ma abin da ke cikinta shi ma ya samu lafiya. Eh, shi ne fatanmu.
To